الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a, 4 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 3 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 449 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'lu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim, na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin kitabu tafsir, a inda malam yake fassara mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Mun karanta ɗaya daga cikin ayoyi da Allah Maɗaukin Sarki ya fitar da doka da hukunci, gamamman hukunci dangane da haƙƙin marayu. Maraya halittan Allah ne mai ƙaramin ƙarfi da Allah Maɗaukakin Sarki ya miƙa al'amarin gudanar da shi ga al'umman musulmi. Musulmin nan ko dai ya zama dangi ne na jini na kusa da shi wannan marayar, ko kuma ya zama ɗaya ne daga cikin 'yan uwa musulmi mutanen kirki masu neman yardan Allah. To ɗaya daga cikin waɗannan musulmin shi zai ɗauki al'amarin kulawa da maraya. To akwai lada mai yawan gaske a cikin wannan aikin. Kuma kulawa da maraya ba wai abu ne na ganin dama ko abu ne ni na sa kaina da abin da ya kama da haka ba. Kulawa da maraya dole ne. Idan ya kasance akwai maraya ko marayu a cikinku, aka samu wani ko wasu sun ɗauki gabaran kulawa da shi ko, to sun sauke ma sauran nauyin haka. Idan kuwa ba samu ba, to duka al'umma sun yi laifi duka. Dole ne a samu wanda zai kula da shi. To maraya a irin wannan yanayi na abin da ya shafi kulawa da shi, akwai soye-soyen zuciya da ake sawa wajen kulawa da su, mazansu da kuma matansu. Ba don komi ba sai dan ba a ganin idan iyayensu. An gane? Misali, a garin nan na san wasu marayu da lokacin da mahaifinsu yake raye, idan ka ga yadda ake haba-haba da shi za ka yi mamaki. Sai aka waye gari mahaifin nan ya kwanta ya rasu. Waɗannan da suke nuna soyayyen ƙarya ga wannan mahaifi na waɗannan yaran sai suka hau kan dukiyan da ya mutu ya bari, suka yi boris a kanta. Su kuma waɗannan yaran, daidai da ilimin da za a ba su, ina gaya muku, mafi yawancinsu yanzu a makarantar ma an kore su. An gane wannan? Ka kaddara da uban yaran nan ya kwanta ya mutu bai bar ko taro ba.
Waɗannan maciya amanar za su ɗauki kuɗin aljihunsu su sa waɗannan yaran a makaranta? Jama'a, ku yi adalci. Za su yi? Duk abin da suke ci a gidansu, su maciya amanar da iyalansu da iyayen ma da suka haife su, wancan mamacin da ke makabarta shi ke ciyar da su har yau. In ga gansu da sabar hula, cikin dukiyan shi. In ga gansu da biro mai kyalli, cikin dukiyar ne. In ga canjin takalmi ko abinci, cikin dukiyar ne. Ba sa aikin komi, ba san ma sana'a ba. Amma 'ya'yan mamacin a tozarce suke. Jama'a, mun gano wannan? Kuma abin da ake so, kowa ya ja baki ya shiru. Tunaninsu ɗaya shine in suka bari yaran nan suka yi karatu ko suka zama mutanen kirki, to 'ya'yansu ba za su gaji wannan dukiyar ba. Kun gane? Don lissafi suka yi, cin da a yau sun fi waɗannan yaran shekaru, sun fi su sanin duniya, sun fi su, sun fi su, sun fi su da yawa a cikin tunaninsu, to sun iya danne su. Idan suka bar waɗannan yaran suka taso suka yi karatu, to su kuma waɗannan yaran za su danna nasu 'ya'yan. Jama'a, kun gane calculation ɗin? Yanzu mai yiwa su 'yan shekara 30, 40 ne, su kuma yaran nan 'yan shekara 10 ne. Kaga ɗan shekara 40 zai iya danne ɗan shekara 10, bai isa ya motsa ba. To sai suka yi lissafi, in suka bar waɗannan yaran da tarbiyya na ƙwarai, suka yi karatun addini wadatacce, suka yi gamsasshen karatun zamani, to su nasu 'ya'yan cin da sanda za su taso, su kuma waɗannan sun kai irin wannan adadin shekarun da su yau suka danne su, to suna tsoron in sun kai su kuma za su dannawa nasu 'ya'yan. To su abin da suka tsara ma kansu, ita dukiyar na wannan mamacin, cin da yanzu sun maida ta mallakan kansu da iyayensu da iyalansu, to shi a wulaƙanta nashi, su taso ba su iya karatun addini ba, daidai da karatun Alkur'ani ba su iya ba, ilimin zamani ya zama ba su yi shi ba sam, ba su ma iya shi ba, an wulaƙanta su, an tozarta su. To lokacin da nasu 'ya'yan za su taso, su kuma sun yi karatun zamani fes, sun yi karatun addini fes, idan aka zo waɗannan suka yunƙuru cewa ai dukiyan ta ubanmu ne, a ba mu mu kula da wannan dukiyar, sai a ce ku zo da qualification ɗin da kuka cancanta ku riƙe wannan wajen, kuma ba su da shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Kuma ba su da shi. Saboda haka ƙarfi da yaji sun masu ƙarfa-ƙarfa, kuma a lokaci ɗaya sun yi mawa, sun yi ma 'ya'yansu ƙarfa-ƙarfa a kansu. Kuma wannan shine musulunci, wannan shine addini, wannan shine asalin da'awa da tsara amana. In lokaci ya yi da za a kira suna, za a gaya muku. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Kasan komi namu muna jiran lokaci ne da ya dace da shi. Wannan shine tozarta marayu da aka yi a garin nan, kuma sarakunan garin nan na kallo, masu kuɗin garin nan da malamai suna kallo, 'yan boko da 'yan siyasa suna ji suna gani ake wannan bala'in. Shi yasa musiban da zai sauka a garin nan dangane da haƙƙin marayun nan kaɗai, banda sauran marayu wannan, sai dai Allah kawai. Jama'a, mun gane? Saboda ba su da inda za su kai kuka, sai dai su zauna abun duniya ya dame su. Ga dukiya suna kallo, ubansu ne ya nemo ta, amma ta fi ƙarfinsu. An gane wannan?
Yanzu ɗan adam buƙatan da yake da ita shine samu shinkafa da miya ya ci kaɗai, bai da wasu buƙatu. Tambayan da nake, ka je ka binciki gidajen waɗannan macutan, yanda gidan mai asalin dukiyan ake rayuwa, haka gidajensu ake rayuwa da su da iyalansu. Ai mun masu cefanen shinkafa da miya. Kai a gidanka da kake satan dukiyan, abin da kake ci kenan shinkafa da miya? Kaddara uban yaran nan yana raye, irin abin da yake ci a gidan shi kenan, haka yake rayuwa da su. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan abubuwan barin shi a haka to illa ne. An gano wannan? Illa ne, dole a faɗa. Yau idan mutum ya kwashe dukiyan shi gaba ɗaya ce na yi ma Allah aiki, to fa abin da yake cewa iyalaina da 'yan uwana da kowa nawa a ƙarƙashin dukiyan zai rayu har ya mutu fa. Shine ƙa'ida, shine abin da Allah maɗaukin sarki ya ma annabawa da manzanni. Abin da suka mutu suka bari duka na Allah ne. To familinsu kuma sai su koma ƙarƙashin me? Ƙarƙashin wannan dukiyan duka sai su rayu. Shine aka ce a baitul mali za su rayu. Amma da yake waɗannan cuta suka koya, ba malami ko ɗaya a cikinsu. Inda da malami da ba za su yi wannan rashin hankalin ba. An gane wannan da kyau ko? Da wannan bai kama da ilimi ba, ya fi kama da rashin hankali. Kuma ita zalunci, jama'a, ba ta kai ƙarshe, a hanya take faɗi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. A hanya take zubewa. Shi yasa duniya za ta shaida ɓangarorin guda biyu suwa ke wannan zaluncin. An gano wannan da kyau, jama'a? In kuma Allah ya taimake su ana tafi suka ji irin wannan, sai su marmaza su yi me? Sai su gyara. An gane? Amma ina gaya muku ba za su iya gyarawa ba, saboda sun riga sun ci haram a cikinsu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To Allah yana mana bayani dangane da idan aka baka dukiyan maraya kana juya mai tana haɓaka, yaushe ne za ka maida mai da ita? Ƙa'idan duk wata dukiya da ba taka ba, ba ta ubanka ba, to haɓaka ta kake yi. Mun gane? Ba zuwa za ka yi ka ce ai wane ya ce kafin ya mutu mu zo mu gina sai maraye a ciki. Mun ga ya ba da nashi kasan, kwata ɗin shi ya bayar, kai ina naka da na gidanku? Ai cewa yi mu gina, shi ya gina, ina naka? Jama'a, mun gano wannan? Kuma ya ce ne mu rayu mu gina mu kashe ko mu cinye. Dole ne a gaya mutane wannan gaskiyar, dole ne. Bayan da za a yi da hankalinmu da abin da muka koya na ilimi gwargwado, jama'a, mu je mu sa kanmu a cikin wannan cuwa-cuwar har kiyama ta tsaya, ba za mu yi wannan abun ba, ba za mu yi ba. An gano wannan da kyau ko? Wasu ba san menene muka fahimci lahira da mutuncinmu a duniya ba, ba san me suke yi ba. Yanzu misali, kana da ₦1,000 da za ka iya cin ɗan wake ko ka ci alale ko ka je ka samu ya kamalan ka ci, har ma ya saura 1,000 aljihunka. Da Allah za ka je ka ci wannan ya kamalan ka sheka a guje ka ƙibiya? In ka ga mai wannan mai yiwa bai da kuɗin siye ne ko zuciyar shi ta mutu. Haka abin da ake wanda yake da yanda zai iya samar da wannan abun zai je sa kanshi a wannan fitinar? Ko muna da yanda za mu iya samarwa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Idan kana kulawa da dukiyar maraya, to akwai ka'idan da shari'a ta sa. Idan aka ce ka'idan da shari'a ta sa, ba wai kai ka'idan da zuciyanka ta riya ma ba. Kana ajana Allah ka ɗau naka, ka zama kafiri. Abin da ake sa gaya ma kenan.
Wani ƙa'ida ne shari'a ta sa, wannan ƙa'idan dole a bita. An gano wannan? Kana ma ƙa'idan Allah kwaskwarima don te daidai da abin da kai kake so, ka zama kafiri. Kuma akwai mutanen da ba su san me ake ce ma doka daga Allah ba. Ɗauka suke yi su sau'in Allah ne, yadda Allah ya tsari to su ma za su iya tsari jikin tsarin Allah. To ai shi ne abin da Turawa a yau suke yi, ƙarshe kuma su ce ajana Allah. An gano wannan da kyau ko? Shi ne malai ce fa'in ta bayyana rushidahu, shi wannan maraya wanda a yau ka taso kake kulawa da wannan dukiyar a madadin shi, sai ya bayyana maka kintsuwan shi, ma'ana mutum ne mai hankali. Mun yi bayanin yadda za a gwada shi a karatun da ya gabata ko? Wasallahahu, da nagartan shi, fi malihi, akan kulawa da wannan dukiya, wa balagan nikah, kuma ya kai munzulin balaga. An gane wannan? Ya kai munzulin balaga. To kun ji matakan da su waɗannan suke son waɗannan yaran a bar su su lalace, yadda duk wanda ya yunƙuro za ce wannan lalataccen ne za a ba shi dukiyar musulunci na amana. Jama'a, kun gane misalin nasu? To duk wanda ya yunƙuro ake ganin zai wani abin arziki, matakin farko shine kar a sake a bashi ilimin addini ko ilimin zamani. Zan zo lokaci zan gaya muku mahaifin yaran nan da martaban shi a addinance a duk duniya. Da Allah dalili ya sa ka samu ɗaya daga cikin 'ya'yan shi da suka haura shekara 10, ka ja mai ko'ina a Alkur'ani, ba zai iya ci gaba ba, ba zai iya ba ko'ina. Sannan su waɗannan maciya amanan, ka je ka samu 'ya'yansu 'yan shekara 5, 6, ka ja musu ko'ina a Kur'ani, za su ci gaba. Wannan tsara amana ne ko cin amana ne? Kuma ka je sanda 'ya'yansu suke zuwa makaranta, ka je ka duba shi nashi 'ya'yan manyan suna zuwa, kuma ba su wuce zuwa makarantan ba. Jama'a, haka za a yi shiru akan wannan abu? Ƙananan 'ya'yan mutumin nan za ga suna ta rayuwa, suna rara gefe, suna watan gaririya a gari. In aka yi magana sai a ce wai ba a biya masu kuɗin makaranta ba ne, ana jiran sai wane ya zo ya biya. Jama'a, wannan ya fara zama a cikin zuciyanku a matsayin shimfiɗa da sharan fagen abin da zai biyo baya, wanda za mu riƙa haskaka muku don duniya ta haddace me ake faruwa. Don gidauniyan da na ce za a kafa a din Najeriya na tallafa ma waɗannan yaran, na rantse da Alkur'ani sai na yi ta, domin duniya ta san halin da suke ciki. Za a kira gagarumin gidauniya na taimaka musu ta yadda za su yi karatu da kuma yadda za su ci abinci. A lokacin sai a ji waye, sannan kuma a yi binciken gaskiya muke faɗi ko ƙarya ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To idan suka kai wannan tsarin, sun shiryu, sun kintsu, kuma sun kai shekarun balaga, sai ce fadfa'u ilaihim amwalahum, wannan dukiyan ku miƙa musu kamilatan mawfura, kamilatan muwaffara, ku ba su dukiyan cikakke cif. An gane? Dukiyan da ke banki a basu, wanda yake juyawa a basu, ita asalin dukiyar da yanda yake kasuwancin a nuna musu. A ce dama wannan dukiya akwai wani kamfani a Brazil da ɗaya a Jamus da wasu a Faransa, India da China, to su ne muke hudan, ga yanda abin yake, ga yanda abin yake.
Sau da haka waɗannan masu kula da dukiyan yanzu gaba ɗaya sun dawo ƙasanka. Jama'a mun gane, ba wai mugunta ne za a yi masu. To shi kenan ka taso, dama dukiyar sai a lissafa dukiyar da kadarorin dukiyan duka, sai a ɗauki tsuran kuɗi a basu. Idan aka yi haka, za su iya ci gaba da jujuya dukiyan? Ba su iya ba. Dukiyar lalacewa za ta yi. Hanyar da ake juya dukiyan duka za a basu. Kun gane? Rumfunan kasuwan a Sabon Gari ne ko a kasuwan Kaduna ko kasuwan Kano, rumfunan za a ba su duka, da waɗanda ke kula da wannan hada-hadan kasuwancin duka. Kawai abin da kai kake na juyawa, za a yi canji ne daga hannunka zuwa gawa, zuwa hannun shi. Kun ga daga ranar zai iya ci gaba, kuma kafin ka bashi ba rana tsaka za ka sakan mai ba. Cin da kana nan kana gwada shi ne, to kana shigar da shi cikin yadda zai gane yadda ake gudanarwa, ya ake biyan ma'aikata, ya ake auditing, ya ake kaza, ya accountant yake zuwa ya kawo tsarin yadda kuɗi suka shigo da yadda kuɗi suka fita, ya ake kulawa da kaza da kaza da kaza da kaza. Kun gano wannan? Duk sai ya san ka'idan, ya san yadda ake juya kaza, kazan nan ya zama kaza. Duk waɗannan ƙawa'id sai an ba kula da su tsaf. Sannan sai fadfa'u ilaihim amwalahum, sannan sai ku ba su dukiyar. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To shine sai mala ya ce ai mujawazatin lil haddi, sai ce wala ta'kuluha israfan, kar ku sake ku ci wannan dukiya tasu israfan, ta hanyar ɓanna. An gane? Dukiya ta hanyar ɓanna kar ka saki. Da ba dukiyar mutum ɗaya, ƙur'ani yana cewa kar ka sake ka ci dukiyar shi ta hanyar ɓanna. Ina ga dukiyar marayu, ina ga dukiyar Allah da aka hana kowa taɓa ta, aka ɗauka aka ce wane da kai da su wane da Allah ku zo ku kula da wannan dukiyar. An gane? Ita ce min babi aula a ce wala ta'kuluha israfan. An gane? Za mu zo muku da takardu da bayanai a nan gaba na wasu jama'a wanda suka sa hannu a wani asusu suka kwashe wasu kuɗi, da bayanan me suka yi da kuma abin da ya biyo, har abin da aka yi a ɗakin taro sai mun gaya muku. Don jama'a ba abin da za a riƙa ɓoyewa, komi za a faɗe shi ware waki. In gano wannan da kyau ku? Kaji shin wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu tana nan tana aiki ko ba ta yi? Shin Allah ya faɗi wannan maganan ne haka sandandam ba wani fa'ida? Allah ya kyauta. Allah ya ce wala ta'kuluha israfan ay mujawazatul lil haddil halal. Karka yadda ka ci dukiyar maraya ta tsallake haddin da aka halatta maka. Ma'ana wannan shine kana aikin an ce ga albashinka, karka yadda a cikin wannan dukiyan ka ƙirƙiro ma kanka kwangila ko ka ƙirƙiro ma kanka wai kasuwanci ta hanyar da za ka ɗibi dukiyar ka je ka siyo kaya sai kuma ka saida ma kamfanin kuma ka ci riba. Wannan haramun ne, dukiyanka ne, kai ba ma'aikaci ba ne a wurin. A ina wannan cutan aka taɓa yin ta? A fiƙihun iskanci ma, ba fiƙihun musulunci ba. A ina aka taɓa wannan? A ina aka taɓa yi? Jama'a mun gane wannan? In kuma akwai inda yake, ai an san inda nake, an gane, sai a nuna man ga inda karatun yake, kuɗi dai nawa ne, an gane. Kuma dama kai na ɗauke ka ne kai wannan abin, kuma ina biyan ka duk wata.
Sai ka ɗauki kuɗi na, ko da izina ko ba izini na, ka je ka siyo wannan kayan, sai kuma ka ƙara min kuɗi a kan shi, sai kuma ka cire riba. Balantana su ma fa ba fa haka suka yi ba. An san adadin abin da ake buƙata ne, sai a ɗibi waɗannan kuɗin, sai a ji a siyo iyakan wannan, sauran kuɗin kuma sai a raba. Mun gano wannan? Wannan kasuwanci ne ko sata? Ɗoran abubuwan fa suna kwance a ƙasa. Masu wannan laifin ne ke iya tara mutane suna cin mutuncin wasu kubatattu wanda ba ka iya tuhumarsu da naira 5 taka. Waɗannan mutane da fa buƙatan siyan wannan abin zai na naira 50, in sun tada ba da farashin shi 250 za su ce, sai je sai su siyo ɗari naira 50, 200 kuma aljihunsu, in wata ta kuma a biya su. Waɗannan fa kowa ƙoƙari yake kura ta tsira da na bakinta, domin tsoron ƙila nan gaba wannan harkan fa ba za ta ci gaba ba. Allah ya kiyaye. To shine sai ya ce mujawazatul lil haddil halal allazi abahu Allahu lakum min amwalikum. Haddin da aka sa, yanzu misali kai da yake cewa ai suwa ne abubuwan da suke yi, a rabu da su, ai suna wani ƙoƙarin tambaya, da dukiyanka ne za ka bari ai haka? Kaddara kuɗinka ne, za ka bari ai haka? Idan ka sa son zuciya ka ce za ka bari, kaddara wanda ya tara dukiyan da yana raye za su yi haka? Jama'a mun gane? Ai wannan bayanin kamar arithmetic ne, 1 plus 1 ne ai. Kowa zai iya ba da wannan ansa. Kaddar dai kudinka ne, za ka bari a yi haka? In e, to kaddara wanda ya bar dukiyan yau cin da baya duniya, da zai dawo duniya, kana tsammanin da kai da su ɓannan da kuke za ku yi? Ai shi kenan kawai. Yaza Qur'ani ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, sai ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ka ji tsoron Allah, inda kai ne zaka so a yi ma haka? A fahimci wannan? Allah ya kiyaye. To shine sai ce ilal haramin lazi harramahu Allahu alaikum min amwalihim. Kar ku saki ku ƙetare iyaka na halarci da Allah madaukakin sarki ya ɗora muku zuwa ga haddi na haramci wanda ya haramta daga cikin dukiyarsu. Naku kun tare, ƙoƙari kuke sai kun sa hannu a cikin wanda ba a ba ku izinin da ku sa hannu a ciki ba. An gane? Dukiyar maraya daidai take da kana ɗiban wutan jahannama kana sawa a cikinka. Haka dukiyan da aka ce ga ta nan ta amana, haka dukiya na hukuma da kowace irin dukiya, ba baka dama ka yi an ce tsare wai ka yin da za ka yi ba. Abin da mutanen nan suke mai bambancin abin da gwamnatocin da suka gabata suka yi da kuɗin al'umma? Ai su ne custodian na wannan kuɗin. Haka ne? To an ba su dama ne su ci wannan kuɗin da suke so? Ai ba wanda ya ba su wannan damar, ballantana dukiya da sunan addini. Yasa nake mamakin ƙarfin halin mutanen nan har da za su iya buɗe baki suna iya sukan 'yan boko, ma'aikata gwamnati ko 'yan siyasa. Mai bambancinsu? Ba gara waɗancan ba ma, wanda su ba su alakanta kansu da kowane irin addini ba. Allah ya kyauta. Wala ta'kuluha israfan, sai ce wa bidaran an yakbaru.
Wai ana son a ci da gaugawa ne kada yaran nan su girma. An gane? To wannan tiyorin ne kawai aka canza. Ku yi marmaza ku gina kanku, ku yi marmaza ku gina 'ya'yanku, kowa ya koma makaranta a yi maza a biya shi. Saboda kun ga waɗannan yaran in suka girma suka yi karatu, to muna da matsala. Amma yanzu kowa ya zama yana da wata higher qualification, yanda ko da nan ta watse za ka iya neman aiki a wani wuri kamar wajen. Mun gano wannan tiyorin wai kenan, ai marmaza, ai marmaza. Sun kasa fahimtan duk abin da ka samu na dukiya, duk matsayin da ka samu na ilimin boko, ko me za a kai watan wata rana da ita bokon za ta ce ba ta yi da kai. An gano wannan? Tarin kwali shi ke haifar maka da daraja da kima, ko dukiya da ka tara da gina manya-manyan gidaje da kuɗi na haram, wannan shine zai kiyaye ka? Baka taba ganin wanda ya arziki arzikin ya ƙare ba? Ko baka taba gani ba? Shi yasa duk mai kan gado, duk mai hankali, idan aka amince ma da wani harka ko kai iyakacin gaskiya akan abin da aka amince maka. Amma muddin ka ƙi ko, Allah sai ka sha mamaki, don lokaci na tafe da za ka zama abin tausayi. An gane? Ko kuma Allah ya bakka duk abin da kake son ka tara ka gina duk ka gama, sai Allah maɗaukin sarki ya maka abin da ya ma masu gonan nan. An gane? Sun gama an noma, amfanin gona ya kai sai da ake tsammanin girbi. Mun gano wannan da kyau ko? Fatafa alaiha ta'ifun min al-layli, cikin dare, wahum na'imun, fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin Allah yadkhula, Allah yadkhulanna hal yawma alaikum miskin. Ai da suka je sai suka ga ba ma ita suka sa tsammani ba. Mun gano wannan? A amintun ba tana nan. An gane? Allah zai iya biyo maka ta inda baka sa tsammani ba. Wai kana tunanin wai hikimanka da dabarbarinka da tsare-tsarenka na cuta, wai bar kai maza, akwai fa haƙƙin musulmi a ciki. Problem ɗin haƙƙin musulmi da ke ciki. Duk gama abin da za a gama. Wasu ganin suke yi sun kai matsayin da a duniyan nan, kun gane, to ba a iya mai da su baya. Wasa kake, sai dai ba a duniya kake raye ba. Sannan dama tunaninka duniya ne, ba ka tunanin abin da zai biyo baya a lahira. In ko dama duniya ne tunaninka, lahira kuma ko oho, to tar da kai magana ma a kan kama bai mata so ba, kamata ya bari. Domin kana daga cikin 'yan bal tu'thiruna al-hayata duniya. Allah ya kyauta. Ai wala ta'kuluha fi hali sugurihim, kar ku sake ku cinye dukiyoyin waɗannan mutane a lokacin da suke halin ƙananan shekaru. Allati la yumkinuhum fiha akhdhuha minkum, inda ba za su iya kwata da hannunsu ba. An gane? Yanzu wancan bawan Allah da nake muku lissafi a kan shi, ƙananan yaran nan ba za su iya kwatan wannan abin a hannun waɗancan ba, amma iri na za mu iya. Mun gano wannan da kyau ko? Za mu iya, kuma su sun san za mu iya yi. To amma problem ɗin, muna da project a gabanmu. Kun gane? Muna da namu project ɗin, amma still za mu ga abin da za mu iya. In mun riƙe hannunsu mun ansa, sai mu samu wasu amine sai mu ba su. Amma wallahi za a karɓa insha Allah, ba wani abu. Kuma wallahi Na faɗa tuntuni na ce duk abin da ka ci ka rubuta. Mun gane? Da wanda ka bari ya tafi a banza. Mu muna nan muna lissafi. An gane? Muna nan mun san adadin abin da ake samu a duk kullum. In ma bai zo hannunka ba, mu dai mun rubuta. Za ka nemo wanda suka ci ko ka biya, ko kuma mu taro 'yan Najeriya, in sun yafe sun yafe, in ba su yafe ba su bugi kudinsu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa wala man'ukum min akliha, kuma a lokacin ba su da ƙarfi da shekaru da ilimin da za su iya hana ku cin wannan dukiyar. Tabaduruna bi zalika an yakburu, ƙoƙari ake ai marmaza, ai marmaza, ai marmaza a ci dukiyar dan kar su girma. An gane? Saboda Sayyidina Umar, lokacin da ya bar dukiyan da ya bari a matsayin ta addini, suwa ya bari su kula? Ai annabi yana sani. A zamanin Abu Talha da ya ba da Bayruha, suwa ya ba? Mutanen nan fa, hatta a cutan da suke suna da hikima irin nasu. Domin idan aka ce wannan dukiyan ba gado ba ne, kowa ya san ba gado ba ne, amma kuma kulawa da ita wane ne a haƙƙu? Jama'a mun gane? In aka ɗauko ƙa'ida shar'iyya, to su suna ganin fa suna da problem. Shine waɗannan yaran kar a bar su su zama mutanen kirki, kar a bar su su samu ilimin addini da na zamani, kar a sake a bar su su waye, don ba mu sani ba mu rayuwarmu za ta yi tsawo, mai yiwuwa ba za ta yi tsawo ba. In muka sake suka yi haka, to za su hana 'ya'yanmu katabus. Kaga sakar karu. Waye sanar da ku Allah ba zai azata 'ya'yanku ba? Waye sanar da ku Allah ba zai muku arziki a wani wuri ba, dole sai a nan? Mun gane? Yanzu a ina ake sa ran a Najeriyance kai arziki na nan da nan nan da nan? Ba Abuja ba? Da Allah, ba masu arziki a ƙauyukan Zaria? Ba su? Sai ka je wannan wajen za ka yi arziki. Kuma arziki sai kai karatun addini ne ko kai karatun boko kake yin arziki? Eh, ina ruwan arziki da iliminka? Shi yasa abin da ke damun 'yan boko kenan. Wai ya za a yi a ce wai wane ya samu kuɗi, eh, kuma bai karatun boko ba? Ka ji ƙidahuman banza, ƙidahuman wofi. Dama Allah ya sanya arziki a abin da ka karanta. Abu akwai arziki a boko ne? Shi ɗan boko ba ɗan ƙwadugo ba ne? Shi yasa masu ke da ƙungiyan ƙwadugo, ko ba haka ba ne? Da ɗan boko da lebara da ke haka fandishan, ya riƙe kwangiri yana zuba kankare, da wanda yake shara na yan rufaye ɗin nan, kun gane wannan, da mai digiri uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, duk ba kwadugo suke yi ba? Ala Abdullahi, ku ne lakcarori, haka ne? Kawai dai abin da muka faɗa ne ran nan, su waɗannan masu ci a huce ne suna ofis, shi kuma wancan yana ci da ƙarfin jikin shi ne, haka ne? Mata abu ɗaya ne shi ne ya za a samu hanyar da za a ci abinci. Allah ka ji kan Malam Albani, ya ce digiri ba ilimi ba ne, mil ticket ne. In ga ce digiri ilimi ne, annabi bai da ilimi kenan, sau da bai da shi. Kana faɗin wannan kuma da kai da shaidan da Fir'auna duk tafiyan kuɗi wajen kafirci. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Duk ka gama digirorinka kaf, in za ka irga miliyan sai da ka irga ta da naira. Shi kuma wani bai da digirin ko ɗaya, zuwa yanzu yana irga miliyan da dala, ko ta faɗi dalan kuwa da haka ake irga ta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ya fassara na tafi. In abin da muka faɗi gaskiya ne, a idan ku zai gani, in ƙarya ne ma zai gani.
Mun gano wannan da kyau ko? Ka irga miliyan da N, mu irga ta da D. To shine sai mala yake cewa wai suna gaugawa ne su cinye dukiyar kada waɗannan su girma su yi mai su hana su. To in ba su girma ba, ko waɗanda su sun riga sun girma, su za su hana ku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mala ya ce wa haza min al'umurul waqi'a, wannan al'amari ne wanda fa ya faru min kasirin min al'auliya, a yawa da yawa da yawa daga cikin waɗanda aka ɗaura ma amanan kula da irin wannan dukiyar. Allazina laysa lahum indahum khawfun min Allah, wanda ba su jin tsoron Allah sam. Dan jama'a, rashin tsoron Allah ke haifar da wannan, rashin sanin Allah shi ke haifar da wannan fitinar. Wala rahmatun wa mahabba lil maula alaihim, kuma ba su da tausayi, ba sa ƙaunar wanda suke jibintan al'amarin nashi. An gano wannan da kyau ku? Ba su da tausayin shi kuma ba sa ƙaunan shi. Mun gano wannan da kyau ku? Ba su da tausayin shi kuma ba sa ƙaunan shi. Da akwai tausayi ko ƙaunan, da wannan abin da ba a yi shi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yarawna hazihil hal, suna ganin wannan hali halu fursa, dama ce suka samu, fayagatanimunaha, suna ganin su marmaza su ribaci wannan daman. Dama ce, in ba ku yi marmaza kun marmaza. Dan ɗaya daga cikinsu akwai wani motsi da muka taɓa yi, ya taro abokan shi ce, kai, mu koma gona, so da in muka bar wani za a kai lokacin da abin da za mu ci sai ya gagare mu. Ba zai gagare ku ba in dai za ku ci halal. An gano wannan? Haram ne wannan, za mu hana ku saboda ku yan uwanmu ne. Wanda kuma kuka ci za mu anso don mu taimake ku, don kar a tambaye ku a lahira. An gano wannan? To suna son su amfani da wannan dama, wa ya ta'ajjaluna ma harrama Allahu alaihim, su gaggauto ma kansu cin abin da Allah madaukin sarki ya haramta musu. Fana Allahu ta'ala an hazil hala, sai Allah madaukin sarki ya hana wannan halin bi khususiha, aka ce kun ga kaza, kar ku sake ku yi. An gane? Kar ku kuskura ku taɓa wata dukiya ko yaya take, dukiyan da bata halarta muku ba, kar ku sake. Ta marayu ce, ta amana ce, ta alkawari ne, ta koma me, kar ka sake. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, za ka ga alheri mai yawa tare da kai. Amma daga lokacin da kake tunanin bari in yi marmaza in marmaza, kada wata dama ko wani yanayi ya kubuce man, wallahi sai an waye gari komi ma ya kubuce maka, komi. Allah ya sauwaka. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki da ya ce hatta iza balagun nikah, ita wannan kalmar. Qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba ad-Dinawar ya ce ai balagu an yanki hun nisa'a, ma'ana sun kai shekarun balaga da ya kai ga su yi aure, to lokaci ne za ku yi masu wancan jarrabawa. Fa in anastum ay alimtum wa tabayyantum, wa aslu anasta abasarta shine in ka gani da idanka, ba ma bayani da kawai zai zo maka cikin tunani ba. Wane ya balaga ya yi aure, sai ku duba shiryayye ne, shiryayye ne. Har yau mutane, akwai lokacin da muka taba zama da wani daga cikin irin waɗancan mutanen, ya ɗauko wani gangariyan ɗan iska, ya ce wai wannan yaƙin su. Na ce a don ya ga kuɗi a hannunka ne. Idan gayu ya ga wani da kuɗi kuma yana so, Kar ka ga ladabi. Jama'a, ka ne ko ba haka ba ne? In ka ce kwanta a ƙasa ya birgima don ka bashi, wallahi zai ko me zai iya ya zagi uban shi saboda kai, saboda yana bukatan ya samu mai kuɗi. Ka ce wai wane ya shiryu, ya ka yi irinka ya iya shiryar da shi, ya ka yi haka irin wane da ya riga ya rigaya shi ya kai bai iya shirye da shi ba. Abin da kawai ya hanga shi na ko wasu silalla a hannunka da za ka ba shi na banza, shi ko wane ba zai ba shi ba. Shi ne kawai dalilin. An gano wannan? In ko ba haka ba, ka sa tsauri ka ce ba za ka ba shi ko kwabo ba, ka gani zai shirye. In aka ce maka mutum bai da hikima da kan gado ko duk ɓannan duniyan nan su yayi ta. Mala ya ce wa fin rushi da arba'ata a ƙawalin, dangane da shiriwa da ɗa zai yi har ya zama an ƙididdige shi daga cikin wadda za a iya ɗaukan kuɗi a basu, akwai maganganu huɗu. Mun karanta sun sa baya ko? Ahadu ha ya ce as-salahu fi din wa hifzil mal. Ina ganin mun karanta wannan. Eh, kun yi shiru? Ina ganin kamar mun karanta. Na biyu, as-salahu fil aqal wa hifzil mal. Na uku, annahu al aqal. Na huɗu, al aqal was salahu fi din. An gane waɗannan duk sai an gama tantance sai ce faslun. Jama'a, ga wani fasli. Wa'lam anna Allah ta'ala allaka raf'ul hajar anil yatama bi amraini. Yanzu wannan dukiyar marayun an ce kai mata hajar ne saboda ɗayan al'amura guda biyu. An gane? Yanzu misali, idan yau ina da dukiya, sai na ɗauko ku, sai na sa ku, na ce ko na amince da ku kula da ita, ko ba fa ku bace, kuma ba an ce ne ku yi yadda kuke so da ita ba. Kamata ya a zaunar da ku malamai su gaya muku, ai ku ba malamai ba ne, kun dai iya karanta larabci ku ba shi fassarar da kuke so, amma ku ba malamai ba ne. Domin duk wanda ya san addini ya ji ku ya san ku ba malamai ba ne, kuma ya kalli aikinku ya san ku ba malamai ba ne. Idan kuwa ku malamai ne, sai dai a karanta muku watul alaihim na ba'allazi atainahu ayatina fansalakha minha, ko kuma ka masalal himari ya hamila asfara. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Sai dai irin wannan malantan. Idan aka amince da kai, abin da aka aminta da kai shine ka riƙa alhajar, tsare wannan dukiya daga hallaka da kuma tsare ta daga mamayen duk wani mara gaskiya. An gano wannan? Shine abin da aka saka. Mala ya ce anil yatama bi amraini bilbulugi war rushidi, ta hanyar su balaga kuma su shiryu. Wa maral auliya bi ikhtibarihim, sai aka umarci majibinta al'amarinsu da su riƙa jarraba su. Fa inistabanu rushidahum, idan suka gane waɗannan sun kintsu, wajaba alaihim taslimi amwalihim ilaihim, dole ne a ba su dukiyansu. Dole ne. Kaga ce ai mun saba, ai mun daɗe, jama'a kalla abin da muka, dole ne kawai a ba su. To shine ƙoƙarin da ake waɗannan bara a ɓata tarbiyyansu, bara a ɓata masu rayuwarsu na gaba, saboda me? Abin ya tabbata a hannun wasu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce wal bulugu yakunu bi ahad khamsata ashiya. Balaga ana gane ta ta ɗayan ababe guda biyar ne. An gane? Salasatun yushtaraku fi har rijalu wan nisa. Abu uku daga cikin alamun balaga, to maza da mata sun yi tarayya a kan shi. Alhitilam, Akwai mafarki. Wasu kimala 15 sana, da cika shekaru 15. Wal imbat, da tsurowan gashi a hammata da kuma mara. Wa shay'ani ya khussani bin nisa, ababe biyu to mata suka keɓanta da shi: alhaidu, fara haila, walhamlu, da yin ciki. Zai iya yiwuwa macen da ba ta taɓa haila ba kuma ta ciki. Mun gano wannan da kyau ku? Ta balaga, lokacin hailan bai zo ba, sai aka sadu da ita, za ta yi yin ciki. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Da shi sa waɗannan ababe guda biyu suka zama daga cikin abubuwan da ake gane balaga. Zai iya yiwa ya za ta iya fitar da nonuwa amma ko bata balaga ba. Yasa ba a sa nono kai tsaye daga cikin alamun balaga, sai dai fara mai tunkarar shekarun balaga. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ku? Ya danganta ga irin abin da take ci da kwanciyar hankali ne ba. Za ka yi gani yarinya karama a GRA tana da nono amma bata balaga ba. Kun gane? So da hankalinta kwance yake, jikinta yana samun abin da yake so, komi zai iya yi. An gane? To amma a irin garuruwa irin namu nan da ake ci da kyar, to nono yana daga cikin alamun balaga. An gane? Saboda da kyar ta samu kokon da ta sha da safe, kaga jikin bai samu abin da yake nema ba. Da rana kuma ko tuwo ne aka samu da miyan kuka, da daddare shi aka samu. Kaga duk wani abin da zai gina jiki babu shi. Sannan kuma kwanciya hankali babu, wajen kwanciya mai kyau babu, babu natsuwa. Shi sa za ka ga mutumin da yake rayuwa irin wannan yanayin, nunkufurcin da ke ran shi ya sha bamban da wanda yake rayuwa a can. Wanda ya rayu a geto, ya zo ya ga arziki fulu-fulu, to in ya tasa wannan kuɗin da ci, yadda ka san mayunwacin zaki ne ya samu me ya samu mara lafiyan akuya, kaga ba gudu, hankali kwance zai kama abin shi ya cinye. Amma da za a samu wanda dama ya san arziki, ya taɓa yin arziki, zai wahala ya wannan abu, zai ba a hankali don kare lalata shi. Kuma wancan ƙoƙari yake a ci a ci karye mai kar ta gudu. Jama'a, mun gane? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Qauluhu ta'ala: wala ta'kuluha israfan. Wannan awon ina son dawo muku da su ne don ku gane in aka ɗaura maka amanan dukiya ko kai taka tsantsan da ita. Kar ku ji ana magana kan wasu ku ɗauka ana yi ne don a more. Wannan maganan ina son ku juye ta a kanku, don watan wata rana za ta zo wajen ku, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi za ta zo. Ya za ku yi? Kamar Banu Isra'ila ne da suka riga ƙorafi a kan Fir'auna. Allah ya ce zai hallaka maƙiyin naku da kuke ta ƙorafi a kan shi. Wa yastakhlifakum fil ardi, ya ba ku dama a ƙasan, fa yanzura kaifa ta'malu, sai ya sa muku ido ya ga ya za ku yi. Abin da kuka faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne, dama kuna yaudaran al'umma ne da kanku. Ai za a ba ku ai. An gane? A gaya za ku yi, ko can ɗin ko a gina muku wani. Za a ga shin kuya za ku yi, shin abin da ake a yanzu kuma haka za ku yi? Ku bi wasu kasusuwa da kuka san suna da matsala, za a gan ku a kafa muku hujja da su, ku danne su kasu fita. Kuma haka za ku yi irin waɗannan kasusuwan namu, ku danne kasu fita bayan mun mutu, ko ku ya za ku yi? Mun gano nan da kyau ku? Allah zai sa ido ya gani. Allah madaukin sarki ya kyauta.
Kitabul lil auliya, nan kai tsaye Allah yana magana ne ga majibintan al'amarin waɗannan marayun. Qala Ibn Abbas: la ta'kuluha bi ghairi haqqin, kar ku sake ku ci kwabo ba a bisa haƙƙi ba. Wa bidaran tubadiruna aklil mal qabla bulugus sabi, kuna marmaza ku ci dukiyan kafin yaron ya girma, ya balaga, ya hankali, ya san me ya kamata ya yi. Wa man kana ganiyan, wanda ya zama mawadaci, falyasta'fif, ya kame kare taba ko kwabo. Ila ba maki kana noma ko kana kiwo, mun gane wannan? Don kana wannan kaga albashi ma bai halatta a baka ba, saboda kai manomi ne kaga, kuma kai makiyayi ne, bai halatta ka ci ko kwabo ba. Ila kana aiki a duk wata ana baka kuɗi, to haramun ne ka ci ko da tauro, domin Kur'ani ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif. An gane wannan? Wanda ya halatta a ba su su ne waɗanda ba san sana'an da suke yi ba, amma ga miliyoyi kuma suna yawo a hannunsu, ko kuma ba ku san inda EFCC suke ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? In ba ku sani ba, mu mun sani. Falyasta'fif bi malihi an malil yatim, ya kame ci dukiyan shi ba tare da dukiyan maraya ba. Wa fil akli bil ma'ruf arba'ata aqwalin. Ci da kyautatawa malamai sun yi maganganu huɗu. Jama'a, ba abin da aka yi shi da ka. In ka ji abu an yi da kako, na rantse muku da Allah, an sauka a cikin musulunci ne, an shirya mugunta. Shine kawai za a kira wasu karti, sai ya zauna a wani ɗaki, za ce to me kuke gani? Kawai sai su yi bayani. An san inda malami a ciki zai ce wannan ya saba ma shari'a, ba daidai ba ne. Za ce to wannan malamin dole fa a kawar da shi, in ba ka ba za ku mutu da talauci. Ai yanzu ma da talaucin za ku mutu, ko yana nan ko bai nan, da shi za ku mutu. Sau da an taba arziki da kuɗin haram ne ya zauna, ko ka mutu ka bar kuɗin, Allah ba zai tsare mai iyalanka ba. Allah ba zai tsare ba, ba zai sa albarka a ciki ba. Yadda ka san dukiyar da ake cin riba ne, yamhaqullahu riba, Allah ya tsine mata albarka, ya cire albarka. Wa yurbi sadaqat, dukiyar halal ne Allah yake sa mata albarka. Duk ku gama hayaniyar, ba inda za ku. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.